Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wani ‘'yar ƙashin gwiwa, kashi na 34 na marubuciya Amira Adam. Ganin yadda Jafar ya koma a sanye ya sa Uwani ta sha jinin jikinta. A wannan karon zuciyarta ce ta kai wuya da abin da mami ta yi mata. Sai da ya zauna sannan ta zauna a kusa da shi, idanunta cike da hawaye ta ce, "Tun da ƙuruciya ta kafin hankali ya ratsa ni na gama tantance so da ƙiyayya. Na fara fuskantar tsana daga wajen mahaifiyarka. Ba tun yau ba na san mahaifiyarka ba ta sona kuma ba ta ƙaunata. Yaya Jafar." Uwani ta kira shi da wata iriyar murya, kallonta ya ci gaba da yi. Yana kallonta ta ci gaba da cewa, "Idan har zamantakewa ta da kai ba za ta haifar da samun ɗa mai ido tsakanina da mahaifiyarka ba, don girman Allah ka sawwaƙe mini. Na sani kuma ka sani a lokacin da aka aurar da mu babu mai so son ɗaya daga cikinmu, ni da kai auren haɗi ne. Mahaifiyarka ba ni take muradi ta kasance abokiyar rayuwarka ba. Ina ganin zai fi dacewa ka bani takardata ka auro Safina, idan ya so ni ma zan samu wanda zai so ni kuma mahaifiyarsa ta kau." A hargitse Jafar ya buga mata wata mahaukaciyar tsawa da ta sa ta katse kalaman bakinta. "Kina hauka ne? Ni kike faɗa wa ki je ki auri wani namijin? Na faɗa miki zan iya rayuwa babu ke." Jin haka ya sa Uwani ta rushe da matsanancin kuka. Jikinsa ne ya sanyi, don haka ya janyo ta jikinsa don ya san kalaman da ta faɗa daidai suke. Amma ta yi wa zuciyarsa adalci. Amma ta yi wa zuciyarta adalci don har ta ce ya rabu da ita. "Duk maganar da za ki faɗa min ki faɗa, amma kada ki sake faɗa mini kalmar rabuwa." Uwani ta ɗago cikin hawaye ta ce, "Amma me yasa mami ba ta ƙaunata? Me yasa duk kyautatawar da zan yi mata ba ta yi min kallon soyayya sai na tsantsanar ƙiyayya? Me yasa?" "Saboda a faɗin duniya ba kowa ne Allah ya ƙaddara zai so ka ba. Daga ni har ke haka abin yake a gare mu. Don Allah kada ki damu da wannan halin. Halin mami ba baƙo ba ne a wajenki. Don haka kada ki ƙara wa kanki ciwon kai." Jafar ya jima yana lallashin Uwani har sai da ya ga ta wuce sannan suka ci gaba da hira. A ɓangare ɗaya yana ayyana hanyar da zai bi domin ya sanar da Safina alaƙar da ke tsakaninsa da Uwani. Don a yadda yake jin ta a ransa ba zai iya rabuwa da ita ba. Ita ma kuma Safina wata sashe ce a cikin zuciyarsa. Laifin mami yake gani ƙarara don ta bi ta shawarce shi da ya ce a sanar da Safina a kan duk abin da ya faru, ta hana shi. Wani sai da ta kwana biyu cir ba ta leƙa sashen anti ba saboda rashin ƙwarin jiki, don gaba ɗaya wata iriyar kunyar anti take ji. "'Yata ai tun jiya muke kewar ki ni da auta, na ce Jafar dai ya ɓoye mini ɗiya." Wani ta sinne kai a kunyace sai da auta ta fita daga ɗakin sannan anti ta ce, "Ina fatan dai duk huɗubar da na yi miki ba ta tashi a banza ba." Wani ta gyaɗa kai tana murmushi. Ta ce, "Ai na ga alama, gashi kwana biyu amarci ya karɓe ki har wani fresh kika yi." Anti ta faɗa cikin sigar zolaya. Uwani ta ce, "Kai anti, wallahi kina bani kunya." Uwani ta furta. Hira suka ci gaba da yi, daga baya auta ta dawo tana tsokanar Uwani. Magariba na ƙaratowa anti ta kora Uwani sashenta. Sannan hankali wata irin shakuwa da soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Uwani da Jafar. A yanzu kam sosai Uwani take zagewa tana faranta ran mijinta, wani lokacin har tsokanar ta yake ce kamar ba ita ke jin kunya a baya ba. Jafar ya samu Daɗi da maganar auren Safina. A nan Daɗi yake ce masa ya bari a ƙarasa yin filastar gidansa, idan aka yi fenti sai a tsayar da lokacin aure. Don baya son daga baya a ɗaga saboda sha'anin gini da kashe kuɗi. Lokacin da Jafar ya ga tsarin ginin da Daɗi ya yi masa ya ji daɗi sosai, sai dai a ranar da su Mami suka je suka gano gidan kwana ta yi tana yi wa Daɗi sababi. Wata iriyar tsanar Uwani ne take ji ta mamaye ta, don gani take ba ƙaramin tozarci ta ja Daɗi ya yi mata ba.
A ce wai kamar Safina a ce za a haɗa ta zama da kishiya. Babban tashin hankalin ma bai wuce ta wacce hanyar za ta sanar da Hajiyan Safina ba. Ga shi Dadi ya ce Uwani ce za ta fara tarewa a gidan kafin a ɗaura aurensa da Safina. Watan Jafar guda da dawowa Uwani ta fara wani irin ciwon kai da zazzaɓi, kasala, yawan bacci da tashin zuciya. Hatta abinci idan ta girka shi ba ta iya ci, don haka kusan koyaushe tana can a sashen anti. Da yake ita ma cikinta ya tsufa sosai, Auta ce take hidima da su gaba ɗaya. Ita kuwa dama Auta tuni ta ramfo jirgin Uwani, hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Sai ta yi kamar ta sanar da Mami, sai kuma ta fasa, don ta san ba za su wanye lafiya a kan maganar ba. Watan Jafar 2 cif da dawowa aka tsayar da ranar aurensa da Safina sati 4 masu zuwa. Kuma a ranar ne Allah ya sauƙi anti lafiya ta haifo jaririn ta, wato ƙato kyakkyawa. Cike da zumuɗi Shukura ta zo gidan a lokacin ‘yarta ta yi wayo sosai. ‘Yarta ta yi wayo sosai. Mami gaba ɗaya ta tarkata su a gefe don ta ce asirin da anti take yi musu ita da Madina ne kaɗai bai kama ba. Kasancewar jinkirin haihuwar da anti ta yi ya sa lokaci ɗaya dangi, ‘yan uwa da abokan arziki aka shiga tururuwar zuwa su yi mata barka. Uwani ita da Auta kuma tamkar su haɗiye jaririn haka suka koma. Ta ana saura kwana 2 su Dadi za su je saka ranar aurensa da Safina yake cikin fargaba, damuwarsa ɗaya yadda Uwani za ta karɓi Safina da ita kanta yadda Safina za ta karɓe ta. Dawowarta daga sashen anti ta same shi ya yi shiru yana nazari, dama ta fahimci yana cikin damuwa 'yan kwanakin nan. Kallon shi ta ce, "Me yake damun ka, Nur?" Ya ce, "Zauna mu yi magana." Zama ta ya sanya idan ta san wata muhimmiyar magana zai yi mata. Ɗazu su Dadi sun je an tsayar da ranar aurena da Safina nan da sati 4 masu zuwa, kuma an kai har da kayan lefe. Ke ma zan tura miki kuɗin da za ki sayi duk abin da kike buƙata. Na san Mami ba za ta yarda ta haɗa miki. Na san Mami ba za ta yarda ta haɗa miki ba, shi yasa ba zan ba ta ba. Nan ƙirjin Uwani ya buga, wani irin yam ta fara ji a sannan a saman kanta. Ƙirjinta na bugawa ta fara maimaita sunayen Allah a cikin ranta. Zan auri Safina ne ba don. Hannun Uwani ta ɗaga masa, fuska babu walwala ta ce, "Daga lokacin da na aure ka ya ci a ce na haddace kalamanka a kwanyata. Safina ita ce zaɓinka, farin cikinka kuma abokiyar rayuwarka. Allah ya sanya alkhairi. Ubangiji ya sa tsohuwar gidan ce." Daga haka Uwani ta miƙe ta shige ɗaki. Sam bai ji daɗi ba duk da ya san kalaman da yake maimaita mata kenan a baya, amma a yanzu fa ya wurga wa kansa tambaya. Ɗakin ya shiga don ya lallashi Uwani, sai dai duk yadda ya so ya shawo kanta ta ƙi ba shi haɗin kai. Tun daga wannan ranar zaman Uwani da Jafar ya sauya, hakan ya sa duka abin duniya 10 da 20 ya haɗe masa. Duk wani abu da ya kasance haƙƙin Jafar ne za ta sauke masa, amma babu wasa ko sakin fuska a tsakaninsu. Haka suka yi ta tafiya har aka yi sunan jaririn anti inda ya ci suna Kamal, ana kiransa da Abid kasancewar sunan mahaifin anti ne. Lokaci ɗaya ɗaya Uwani da Jafar suka yi wata irin rama, anti da Auta ba su kawo komai akan Uwani ba, sai suka yi tsammanin ko laulayi ne ya saka ta rama. Wani tudu wani gangare Mami ta gano Uwani na da ciki, hakan ya sake ɓata mata rai, take jin tamkar ta kama Uwani ta shaƙe ta ta mutu har lahira. Jafar ganin ya gagara shawo kan Uwani ya sa wata rana da daddare ya nufi sashen anti. Bayan sun gaisa ne ta ga Jafar ya sunkuyar da kai ƙasa yana son yin magana da ita, yana jin nauyi. Fahimtar hakan ya sa ta ce, "Jafar, ko akwai wani abu ne?" Ya ce, "Dama anti ba wani abu ba ne, don Allah cewa ne ko za ki tambayi Uwani ko akwai abin da yake damunta. Tun dai bayan da na sanar mata maganar auren nan na gagara gane kanta.
Anti ta riƙe baki ta ce, "Ita Uwanin?" Da sauri Jafar ya ɗago ya ce, "Eh, amma don Allah anti ba faɗa za ki yi mata ba." Murmushi anti ta yi tana mamakin yadda Uwani ta tsare gida, wai har Jafar yana jin shakkunta. Tashi ka je Jafar, ba zan mata faɗa ba, ka san yaran nan da rashin hankali. Godiya yawa anti ya fita, anti ta sa Auta ta kira Uwani. Tana shigowa kuwa ta rufe Uwani da faɗa. A sannan ne ta gane kuskurenta, musamman da anti ta sako tana lallashinta. Tana nuna mata hanyoyin da za ta sake ta bi ta sayi zuciyar mijinta. Ƙamshin tafasowar shinkafa ta ji daga ɓangaren Mami. Da sauri Uwani ta toshe hancinta jin amai na yunƙurin taso mata ta ce, "Anti, bari na wuce, wallahi warin nan ya fara hautsina min ciki." Da sauri Uwani ta fita, bisa tsautsayi suka yi karo da Mami. Kwanon hannunta ya faɗi ƙasa a zafafa Mami ta ɗauke Uwani da mari. Cikin tsana ta furta, "Ke wace irin dabba ce da ba kya gani, kina tafa kanki a sama kamar raƙuma?" Dafe kunci Uwani ta yi ido cike da ƙwalla ta ce, "Ban sani ba, amma don Allah ki yi haƙuri Mami." Mami bata amsa mata ba. Uwani ta dubi Mami da ke tokare da ƙofa ta ce, "Mami, zan wuce." Dan ji take warin tafasar shinkafar yana ci gaba da bugarta. "Zo ki hankare ni ki wuce." A hankali Uwani ta je za ta zagaye ta gefe. Wani irin amai ya taso mata. Kafin ta fita ta fara kelaya amai har jikin Mami. A ƙazance Mami ke wurga mata mugun kallon takaici na cinta. Zafafan mari biyu ta sake ta sauke mata. Kafin ta yi magana a kufule Uwani ta ce, "Mami, wai me na tsare miki a rayuwar duniya? Bakin gwargwado ina baki girmanki a matsayinki na mahaifiyar mijina, amma ba kya gani. Kada ki manta fa ke ma 'ya'ya mata gare ki, baki san gidan da za su je ba." Mami bata gama jin maganar Uwani ba ta rufe ta da duka cikin ɓacin rai. Haushin da take ji na Uwani a tsawon shekaru ne take sauke mata shi. Cikin azaba Uwani ta fara ƙwalla ƙara jin Mami ta kai mata wani wawan duka a ƙasan cikinta. Lokaci ɗaya jini ya ɓalle mata, numfashinta ya fara ɗaukewa. Shigowar Dadi, Jafar da Anti ya yi daidai da ɗaukewar numfashinta. A hargitse Jafar ya yi kan Uwani yana jijjiga ta. Ya rabu ya ji ta faɗi jikinsa babu numfashi. A lokacin jini bai daina bin ƙafarta ba. Kuka anti ta fasa cikin tashin hankali ta riƙo hannun Dadi tana faɗin, "Dadi, ta kashe ta, Uwani ba ta numfashi." Jikin Dadi har rawa yake yi saboda ɓacin rai. "Uwani, ki tashi don Allah, ni ne nake miki magana." Jin har lokacin babu numfashi a jikinta ya sa Jafar ya dubi Dadi jikinsa har karkarwa yake ya ce, "Dadi, ba ta ji na, babu numfashi a jikinta. Ɗauko ta mu wuce asibiti, babu lokaci." Abin da Dadi ya iya faɗa kenan ya gaba Jafar ya ɗauki Uwani ya fita da ita a guje kamar zautacce. Auta tana ragwaba a gefe banda hawaye babu abin da take. "Wallahi ke dai ban san wace irin baƙar zuciya da baƙin ƙuduri kike da shi ba. Dubi yadda kika yi wa yarinya saboda kawai wani ƙudurin ki na banza. Wallahi ki kuka da kanki domin ke ma 'ya'ya mata gare ki." Anti na faɗa cikin ɓacin rai don ta gama kaiwa wuya. Tunda ta zo gidan wannan ne sa'insa na farko da suka taɓa yi da Mami. Dadi ne ya shigo rai a ɓace ya dubi Mami ya ce, "Ki rubuta ki ajiye duk abin da ya samu 'yar mutane. Wallahi a kan faɗin duniyar nan babu mahalukin da ya isa ya hana hukuma ta yi aiki a kanki." Daga haka ya fice daga ɗakin. Jafar na fita suka yi kicibis da Dada ita da Baba Iso sun shiga gate ɗin gidan a mashin ɗinsa. Kaɗan ya rage Dada ba ta faɗo daga kan mashin ba saboda sauri ta ƙarasa ta ji abin da yake faruwa. Yanayin Uwani kaɗai ta gani ta fashe da kuka tana faɗin, "Kai Jafaru, ka faɗa mana abin da ya samu Uwani. Wallahi dama haka kawai tun safe nake fama da faɗuwar gaba. Jafaru, wai faɗowa ta daga bene ko kuwa?" Jafar bai iya tankawa Dada ba ya saka Uwani a cikin mota. Haka ya sa Dada ta ci gaba da ɓarka kuka hankali a tashi. Jin muryar Dada ya sa anti ta ƙarasa gate ɗin cikin kuka ta ce, "Anti Saratu ce ta yi mata duka. Dada, matar nan ba ta da imani."
Wani irin ɓacin rai ne ya mamaye Dada a zuciya ta kwafa sannan ta ce, shikenan tun da abin har ya kai da haka, ido biyu za ta hallaka min jika. Mama mu wuce da ita asibiti, ni na san abin da zan yi. Dadi ya karɓi kiɗin hannun Jafar saboda ya lura da yadda yake a kiɗime ba zai iya driving ba. A kujerar baya Dada ta zauna ta tallafa Uwani da a lokacin ba ta numfashi. Ta share hawaye a zuciyarta tana jinjina rashin imanin Mami. Jafar ya shiga gaba sannan Dadi ya fusgi mota ya yi asibitin Hamdala Clinic. Yanzu Mami abin da kika aikata kin kyauta? Mami za ki so a ce Anti Shukura ce ake yi wa wannan abin da yake wa Uwani? Mami kada ki manta fa ita ma ‘ya ce kamar mu. Yanzu wa gari ya waya. Me za ki ce wa Jafar? Don Allah idan wani abu ya samu Uwani. Ba fata nake yi ba ko mutuwa ta yi wa gari ya waya. Ki yi tunani Mami, kada ki bari son zuciyarki ya kai ki ga halaka. Auta na gama faɗa wa Mami haka ta shige ɗakinta tana hawaye. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.